Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa. Na marubuciya Binta Umar Abbale, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV channel. Kar dai a manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Mummy ta ce, Asiya, abin da ta bawa ta faɗa gaskiya ne? Dama abin da kika aikata kenan a garin ku kika gudo? Asiya ta shiga girgiza kanta, hawaye na zuba a fuskarta, ta zube ƙasan kafet tana ci gaba da girgiza kanta haɗi da wani irin kuka mai ban tausayi. Ta bawa ta ce, haba Hajiya, ai mara gaskiya ko a ruwa gumi yake yi. Baki ga yadda ta razana lokacin da ta ganni ba? Wallahi duk abin da na faɗa dangane da ita gaskiya ne. Jiki a sanye Momi ta nemi guri ta zauna tana kallon Asiya da mamakin abin da ta aikata. Profesa ne ya sako daga sama ya ga Asiya durƙushe tana kuka. Su kuma sun zuba mata ido. Cikin ɓacin rai ce, me yake faruwa ne na ga Asiya tana kuka kuna kallon ta? Momi ta kalle shi a natse ta ce, yallaɓai, zo ka zauna ka ji abin da Asiya ta yi a garin su. Ashe ƙauyen su Tabawa take. Profesa ya zauna kusa da ita yana kallon Tabawa, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Shi san baya son gutsuri-tsoma irin na mutane. Ya ce, Tabawa, dama kin san wannan yarinyar? Masha Allah, haka muke so mu ga wanda yake da alaƙa da ita. Profesa ya warwarewa Tabawa yanda aka tsinci Asiya da yanda suka dinga fama da ita sanar da su daga wanne gari take, amma ta ƙi. Tabawa ta ce, Alhaji, wannan yarinya ai ba za ta so ta koma cikin garin Fanisau ba, saboda ta san mummunan aika-aikan da ta tafka. Kisan kai ne kawai yarinyar nan ba ta yi ba, amma ta yi sanadiyar shiriricewa Alhaji Bawa, mutumin da ya rufa mata asiri ya aure ta a lokacin da kowa ya guje ta. Nan Tabawa ta warware wa Profesa zare da abawa na abin da ya faru wanda ya saka Asiya guduwa domin ta tsira da ranta. Profesa shi ma abin ya ɗaure mishi kai sosai, ya jima yana kallon Asiya kafin ya girgiza kansa. Ya kalli Tabawa a natse ya ce, yanzu ya jikin mutumin da wannan al'amarin ya faru da shi? Yana nufin Alhaji Bawa. Tabawa ta ce, to jiki dai za a ce da sauƙi Alhaji, amma al'amarin na Alhaji Bawa kullum ƙara gaba yake yi. Profesa ya ce, Allah ya ba shi lafiya. Yanzu tunda mun san inda Asiya take da iyayenta, insha Allahu za mu shirya zuwa garin tare da ita domin mu sada ta da iyayenta da shi mijin nata, ta nemi afuwarsu ga baki ɗaya. Amma haƙiƙanin gaskiya abin da ta yi ba daidai ba ne. Sha'anin ƙuruciya ne kawai, Allah ya kyauta. Suka amsa da amin. Asiya da rarrafe ta zo ta riƙe ƙafafuwan Profesa tana kuka take faɗin, Dadi, ka yi min rai don girman Allah, kada ka ce za ka maida ni garinmu. Wallahi kashe ni za su yi, ni ba na son Alhaji Bawa, ni ba mijina ba ne. Dadi, idan kuka maida ni garinmu karatu na fa, kada ka manta kai fa kai min alƙawarin cewa za ka zama uwa da ubana Dadi, ka cika alƙawarin da ka ɗaukar min don Allah. Profesa ya dinga kallon ta cike da tausayawa. Ya ce, Asiya, dole ne mu je da ke garinku, mahaifinki shi ke iko da ke. Bayan shi ga nauyin aure a kanki. Tilas mu je mu zauna da su domin mu san abin yi. Tabawa ta ce, ai tuntuni ya sake ta saki uku. Profesa ya ce, subhanallahi. Tabawa ta ci gaba da cewa yana fitowa daga asibiti ya je har ƙofar gidan su mai saniya. Ya sallama da shi ya miƙa masa takardar sakinta. Profesa ya ce, to alhamdulillahi, na ji daɗi da faruwar wannan al'amarin. Yanzu za mu je ta nemi gafarar mahaifinta bisa bijirewa umarninsa da ta yi. Sannan kuma da kaina zan kai ta fadar mai gari. Na sanya a kira shi tsohon mijin nata ta ba shi haƙuri akan abin da ta aikata masa. Tabawa ta ce, to hakan ya yi Alhaji, Allah ya kiyaye gaba. Asiya gefe ta koma tana goge fuskar ta wani irin tausayi. Wani irin haushin Tabawa take ji. Cikin ɓacin rai Momi ta shiga yi wa Asiya faɗa kan abin da ta aikata. Asiya na kuka ta ce, Momi, ba na son sa ne, shi yasa na ji ba zan iya amince masa ba. Dan a lokacin ma ji nake kamar na caka mishi wuƙa na kashe shi na huta. Profesa ya ce, subhanallahi. Ya kalli Momi yana ƙoƙarin miƙewa ya ce, magana nan ta isa haka, tunda dai an yi abin ya wuce sai a bari ko. Ƙuruciya ce kawai ta ɗebe ta a lokacin. Dama kuma irin wannan abun ake gudu ga auren dole ga waɗanda ba sa so. Na ji daɗi da al'amarin ya tsaya iya haka, bata aikata abin da take faɗa ba yanzu.
Jiki a sanyaye ta ce shi kenan, Allah ya kyauta ya kiyaye gaba. Ya kalli Tabawa ya ce ranar Asabar za mu je can garin naku, sai ki yi mana jagora. Tabawa ta ce to Alhaji, dama ranar zan koma gida, sai mu tafi tare da ku. Bai ce komai ba ya fita daga falon. Momi ta miƙa Tabawa kaya cikin manyan ledoji guda biyu ta ce ki je da wannan. Insha Allah ranar Asabar idan kin zo za ki tarar da wasu na haɗa miki. Tabawa ta dinga godiya kamar za ta yi sujada. Ladidi yayarta na taya ta. Sallama suka yi wa Momi suka miƙe tare, da yake dama Ladidi ba a gidan take kwana ba. Tana ƙaramin gidanta da Profesa ke biya mata kuɗin haya can tsallaken layinsu. Idan ta zo tun misalin 6:30 na safe ba ta tafiya sai ta gama komai da duk abin da suke buƙata. Madam Simi zuwan ta biyu asibiti tana duba Baba Tunde. Sosai ta tausaya mishi kuma ta shiga da ta sanin taimakon Asiya da ta yi. Ganin tana neman ta jawo mata masifa. Kuka ta dinga yi tana ba shi haƙuri. Baba Tunde kuwa jinta kawai yake yana kallon ta. Yana so kawai ya samu sauƙi ya kame 'yar iska ya sa a yi ta azabtar da ita har sai ta faɗa masa ina ta ɓoye yarinya. Dan duk bai yarda da irin maganganun da take masa na cewar ba ta da alaƙa da Asiya ba. Bayan kuma haɗuwarsu ta farko ta tabbatar masa da cewa 'yarta ce. Yana ganin cikin maganar ta babu shakka akwai lauje cikin naɗi. Yana ganin ta shirya wannan makircin ne duk domin ta ci kuɗin shi kawai. Hafiz kam duk sanda zai tuna al'amarin dariya yake sosai, dan sai da ya kasa ɓoye maganar ya faɗa sosai ba labarin Asiya da yadda suka tsince ta da kuma abin da ta aikata a garinsu wanda ya zama silar guduwarta. To su ma mamaki suka yi sosai da sosai. Lokaci guda suka ji suna sha'awar ganin yarinyar ido da ido saboda yadda al'amarin ya girgiza su. Hafiz ya ce kuma kada ku ɗauka babba ce, Farhana ma ta girme ta. Sai dai ta fi Farhana girman jiki. Duka-duka bata fi shekara 15 ba, amma wai ita ce ta aikata wannan aikin. Yana dariya yake magana. Ishaq ya ce babu shakka yarinyar nan 'yar daba ce ko a can ƙauyen nasu ma. Amma nan idan ta ce za ta aikata wannan iskancin, ubanta za ta ci wallahi. Ni sai na ji ma ina sha'awar ta wallahi, so nake in ga za ta iya aikata wannan ɗanyen aikin a kaina. Wallahi sai na ci ubanta, sai na yi galgala ta, sai na ɗaukar wa mutumin da ta yi wa wannan iskancin fansa. Huzaifa ya ce kai ni kuma wallahi tsoronta nake ji haka kawai. Ina ɗan jin daɗi na ta kassara ni, duk hukuncin da zan yi mata ba zan huce ba. Kai ma ka yi taka tsantsan wallahi. Cikin rashin damuwa da kulawa Hafiz ya ce guy, kana da damar da zaka nuna mata kai ɗin namiji ne. Don wallahi ni ma ta bani haushi sosai. Tsanar da nake mata ta sake ninkuwa saboda martabar mu da ta taɓa. Ishaq ya ce kai ne ai zaka haɗa ni da ita, zan je da sigar ina son ta da aure. Daga nan na shigar da kaina sosai sannan na ci ubanta. Sai na ga da abin da take takama da shi. Kuma wallahi idan ta nemi yi mun to ni ma yanda ta yi mun haka zan aika mata. Mu har a gaya mana duniya? Hafiz ya ce sai an kwana biyu za mu tsara yadda za a yi da wannan shawarar suka rufe maganar da suke yi suka shiga wata. Asiya komai take yi cikin rashin jin daɗi take yin sa. Duk lokacin da ta tuna za su je gida sai gabanta ya faɗi, dan har ɓuya take ta ci kukanta ta ƙoshi. Mummy da Farhana ma sun fahimci sauyawarta. Profesa da ya ga tana salo-salo ya shiga rarrashinta da faɗin idan sun je zai nemi alfarma gurin babanta akan ya bar ta a hannunsa har ta kammala makaranta. Wannan maganar ce ta sanya ta sakin jikinta ta shiga walwala da mutanen gidan. Ranar Asabar ranar tafiya babu yanda Profesa bai yi da Hafiz ba akan ya shirya a je da shi. Ya ƙeƙashe ido ya ce ba zai je ba. Haka Profesa ya haƙura ya ƙyale suka tafi suka bar masa gidan shi kaɗai. Dama damar da ya samu kenan ya kira Titi a waya ya ce ta zo gida ta same shi. Don ko ofis bai je ba so yake yau ya raƙashe sosai tunda masu takura masa ba sa gidan. Dama baya so yana neman Titi a ofis saboda rashin sakewa da kuma saka idon mutane. Titi ta zo gidan suka haye benensa suka buɗe shafin iskanci kala-kala. Yanda suke mu'amala da juna ke ce masu aure ne. Tunda suka shiga garin Fanisau Asiya take kuka a mota san ba ta ƙaunar ta sake yin tozali da waɗannan mutanen guda uku. Alhaji Bawa, Gaje da kuma Ɗanladi. Har ta ƙare rayuwarta ta duniya ba za ta taɓa mantawa da su ba. Kai tsaye fadar mai gari suka nufa. Tabawa ce ke ta nuna wa Tala hanya har suka isa fadar.
Talha ya samu wani fili ya yi fakin ɗin motar. Mai gari da muƙarrabansa na can bakin wata ƙatuwar bishiya a zazzaune kan tabarma. Suka ga ƙatuwar mota mai kyau da ɗaukar ido ta yi fakin. Ai sai mai gari ya soma washe baki yana addu'a Allah ya sa wani mai kuɗi ne ya shigo siyan gonaki da filaye. Ya san dole ya samu kuɗi masu yawa. Profesa ne ya soma fitowa sannan suka fito ga baki ɗayansu. Asiya sai ɓuya take bayan Profesa, jikinta na rawa. Kai tsaye fadar mai gari suka nufa. Mai gari Halilu na ganin Profesa na tunkaro inda suke, sai kawai ya miƙe tsaye yana gyara babbar rigarsa. Sai da ya share bakinsa ga baki ɗaya, jama'ar fado suka bi shi da kallo cike da mamaki. Sun rasa me yasa mai garin garin nasu yake haka duk sanda ya ga baƙo ya shigo garin. Ya fahimci mai kuɗi ne sai ya watsar da mulkin nasa a maimakon ya zauna a hakimce akan kujerarsa a zo a gaishe shi tun da garinsa aka zo. A'a, shi ne yake miƙewa da gaggawa yana miƙa gaisuwarsa. Mai gari Halilu baya nuna mulkinsa a ko'ina sai a iyakacin garinsa. Alhaji, sannunku da zuwa, sannu sannu. Ai tun daga nesa na hango zuwanku, na san babu shakka muhimmin al'amari ne ke tafe da ku. Mai gari ne yake wannan magana yana ta faman gyara babbar rigarsa. Profesa ya mika masa hannu suka gaisa yana faɗin, ƙwarai kuwa muhimmin abu ne ke tafe da mu, shi yasa ma kai tsaye na ce mu nufo fada don ta inda aka hau ta nan ake sauka. Mai gari ya ce, babu shakka maganar ka haka take Alhaji, ku zauna ga gurin zama nan. Profesa ya nuna su Momi gefen doguwar tabarmar da babu kowa a kai, ya ce su zauna. Duk suka bi layi suka zazzauna, Asiya kanta a cikin hijab sai ɓoyewa take. Gaishe-gaishe aka shiga yi kafin gurin ya yi tsit. Kowa ya zuba Profesa ido yana son ya ji ƙarin bayani. Profesa ya ce, to alhamdulillah, ni sunana Profesa Aliyu Nasir Adahama. Mamallakin Adahama Motors. Ina zaune a wannan jihar wato Kano. Wata rana Alhamis da ta wuce ni da iyalina mun dawo daga ziyara. Muka tsinci wannan yarinyar kan titi kwance. Profesa ya shiga warware musu abin da ya faru. Komai bai rage ba sai da ya faɗa musu. Kana kuma ya sanya Asiya ta buɗe fuskarta. A take suka zabura ganin Asiya ta 'yar gidan mai saniya, yarinyar da suke nema ruwa a jallo. Mai gari ya buɗe bakinsa zai yi magana, Profesa ya tare shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Ya ce, ranka ya daɗe, ban tare numfashinka ba. Mai gari ya shiru yana muzure ya haɗe ya watsa wa Asiya harara. Profesa ya ce, na san kana so ka yi min bayani kan irin abin da ta aikata wanda ya sanadiyar guduwarta daga garin. To na samu labarin komai daga bakin waccan baiwar Allah da ta kasance ƙanwa ga mai aikin gidana Ladidi. A ranar da ta je duba 'yar uwarta ta yi tozali da Asiya a gidan nan take shaida mana duk abin da ya faru a baya. Wannan dalilin ne ma ya sanya na ce mu sauka a fada domin a warware matsalar. Yanzu ina so yallaɓai ya tura a kira mahaifin yarinyar nan da tsohon mijin nata. Mai gari ya tashi na kusa da shi ya ce maza maza ya je gidan mai saniya ya taho masa da shi. Ya kalli wanda yake gefen hagunsa shi ma ya ce da shi ya yi maza maza ya je gidan Alhaji Bawa ya ce ya zo fada za su tattauna magana. Mintuna 10 wanda aka tura kiran mai saniya ya dawo ya zube gaban mai gari. Ya ce, Allah ya taimake ka, na samu labari daga bakin maƙotan mai saniya cewar yau kwanansa 2 da barin garin nan shi da iyalinsa. Mai gari ya zabura yana kallon ɗan aiken ya ce, mai saniyan ne ya bar garin ba tare da na sani ba? Magatakarda ce, ranka ya daɗe, shin ka manta abubuwan da ke faruwa ne? ‘Ya'yan Alhaji Bawa sun ɗauki alƙawarin ƙona gidan mai saniya har in dai ba su ɗauki fansar abin da ‘yarsa ta yi wa ubansu ba. Ina kyautata zaton wannan dalilin ne ya sanya mai sanu yanke wannan hukuncin. Mai gari ya shiru yana zulumi. Asiya kuka take yi sosai tana ƙaunar baban nata, ta san wani abun duk ba yin kansa ba ne, gaji ce ke zuga shi. Profesa ya ce, amma abu bai yi daɗi ba wallahi. Na so na samu mahaifin yarinyar nan mu tattauna da shi. Kafin ya ƙarasa maganarsa suka jiyo ɗure-ɗuren ashar ɗin Alhaji Bawa. Tun daga nesa suka hango tahowarsa shi da ɗan aiken. Yana sanye da babbar riga kawai da gajeren wando a ciki. Ƙafafuwansa babu takalmi, yana tafiya yana nuni da hannunsa. Sai zage-zage yake yi. Haka kawai ina zaune a gida ina hutawa za a ce na zo akwai muhimmiyar magana. Ni akwai wata magana da ta dame ni ne a yanzu? Burina kawai na ga Asiyatu na rama abin da ta yi mun. Shegiya tsinanniyar yarinya, sai na ci ubanki 'yar butar uwa.
Asiya kanta ta sa cikin hijab tana makyarkyata haɗe da nanuƙar jikin Momi wacce take a tsure, sai zara ido suke yi ita da Farhana. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Ya ce ta ba.